Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da muhimman abubuwa guda biyu. Abu na farko shine kalaman da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yayi game da mutumin nan mai suna Inusa Yalo, wanda matashi ne daga cikin samarin jihar Kano waɗanda suka tafi kudancin Najeriya neman kuɗi, kuma azal ta faɗa masa na haɗuwa da wata yarinya, domin ma iya kiran haɗuwarsa da ita baƙar ƙaddara, wacce ta biyo shi har jihar Kano aka ɗaura masa aure tare. Daga bisani iyayenta suka kawo ƙorafi tare da wato ko kai ƙara ga hukumar jiha ɗin, jihar kuma ta ainihin wato ko nemi da a ba su Inusa Yalo. Abin takaici, tsohon sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi shi ya ɗauki Inusa Yalo ya danƙa musu, wanda yanzu kusan shekaru 6 kenan, an haura shekaru 5, an shiga shekara ta 6, Inusa Yalo yana hannunsu ana ta shari'a, a yi wannan, a yi wancan, a yi wannan, a yi wancan. Duk da yake a yanzu mun ji wani abu ya kunno kai wanda muke ma iya kiransa da suna alama ce ta yayuwar kunci ga shi Inusa Yalo, domin kuwa shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano ya nemi da a sassauta Inusa Yalo, kuma gwamnan jihar tuni ya karɓi wato wannan kes, ya yi alkawarin cewa zai duba batun Inusa Yalo. To wannan abu da ya faru bai yi daɗi ba ga dukkan wanda yake kishin al'ummar musulmai, yake kishin 'yan arewacin Najeriya. A daidai wannan lokaci ne mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yafe wa wasu manyan gwamnoni guda biyu waɗanda aka taime su da ciki akan kuɗaɗen ƙasa, waɗanda aka yanke musu hukuncin ɗauri mai tsanani. Daga bisani shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa bisa yanayi na rashin lafiya da suke fama da shi an yafe musu, duk da mutane suna ta caccakarsa, ya bayyana cewa ya yi amfani da dokar ƙasa, ba wai an yi abin ba ne gaba gadi. Mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da wannan yafiya da aka yi, musamman a wannan yanayin da muke ciki, yanayi ne da muke fama da yawaitar barayi da maciya amanar ƙasa. Dan me za a riƙa yafewa mutane irin waɗannan? Tare da cewa a gefe ga wasu mutane nan waɗanda suka cancanta a yafe musu, irin su Abba Kyari wanda yake abin tausayi a halin yanzu yana ɗaure, ga kuma Inusa Yalo wanda akan shi ne za mu yi magana a yanzu, domin kuwa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya kokanta akan hakan tare da caccakar shi kansa tsohon sarki akan yanda ya mika Inusa Yalo, kuma 'ya'yan musulmai da aka sata 'yan arewacin Najeriya aka tafi da su kudu, aka canja musu addini, aka riƙa lalata ana musu fyaɗe, har ma aka sa ɗaya daga cikin su cutar kanjamau. Sarkin Kano bai fito ya nuna kaitansa ko Allah wadansa game da wannan abu da aka yi ba, sai ma nuna wa da yi wai iyayen waɗannan yara ba su kyauta ba, da yana da hali ma da ɗaure su zai, dan me suka bari suka fito. Wani irin rashin kishin arewacin Najeriya ne wannan ake nuna? Abu na biyu da za mu gabatar muku shine jawabin Sheikh Awwal Albani game da goman ƙarshe, falalatta, tare da jan hankali ga wasu daga cikin limamai waɗanda idan goman ƙarshe ta shiga suke ƙura lasifika su hana mutane bacci. Malam Awwal Albani ya yi bayani akan hukuncin haka. Duka duka waɗannan abubuwan su ne waɗanda za mu tattauna akan su, amma gabanin haka, kamar yadda muka riga muka sani, muna cikin wasu kwanaki da Alfurqan Huda TV da ɗaukacin mabiya na wannan tasha muka ɗauki wato gabaran taimakon marayu da waɗanda suke marasa lafiya ne ba su da yadda za su ciyar da iyalinsu. Muna jinjina ga 'yan uwa da suke ta ci gaba da ba da taimako, wasu sun saka kuma suna ƙara sakawa. A lokacin da muka gabatar da koke akan wasu daga cikin wato ko mutanen da suka shiga cikin ibtila'i, an samu wasu sun tallafa musu. Misali, waccan baiwar Allah da aka yanke mata hannaye da kafafuwa, bayan mun aika mata da namu taimakon, domin kuwa mun tura wakilinmu a jihar Bauchi, domin yar Bauchi ce, a Toro Local Government, ya je har gida sun yi magana da ita, ya ganta, ya tabbatar mana da wannan larura, mun tura mata da namu tallafin. A wani abu mai faranta zuciya, wata daga cikin yan uwa mazauna ƙasar Saudiya, wata hajiya mai kima da daraja, ta ainihin wato ko nemi a bata account number domin ta bata wani tallafi nata na musamman, wanda muna sa rai kamar da ta dan ba mu haske ma watakila wani tallafi ne za a riƙa bata duk wata domin a rage mata raɗaɗi na wannan yanayi da ta shiga. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki duk mai son ya taimaki al'umma. Haka waɗancan 'yan mata da na baku labari cewa mahaifiyarsu ba lafiya, su kuma marayu ne, mahaifinsu ya rasu, suna cikin halin abin da za su ci ma ya gagare su. Suka nemi wani saurayi da ya taimaka musu, sai ya nemi ya lalata da ɗaya daga cikinsu. Ya ba su ₦2,000 akan an sha ruwa ɗaya ta zo wai ya kwana da ita, kamar da suka faɗa. Wanda muka gaya muku cewa ba za mu ƙyale batun wannan saurayi ba, dole sai mun bi diddigi mun ga an ɗauki mataki a kansa a hukumance. To bayan mun sanar muku da labarin waɗannan bayan Allah, zuwa yanzu sun samu tallafi, domin wata hajiya daga Saudiya ta tura musu da ₦10,000. A jiya ma wata hajiyar, ban riƙe daga wata ƙasa bace, amma dai ba Najeriya bace, daga wata ƙasa, ita ma ta turo da Naira 20,000 a ba waɗannan bayan Allah. Ba shakka wannan abin yana mana daɗi sosai da sosai. Muna godiya ga ku kuma na roƙon Allah subhanahu wataala da ya saka muku da dubin alkhairi. Ga wani albishir ɗin mai daɗi, wata tsohuwa da na gabatar muku da gidanta ya lalace, wacce muka ce ga kyaware nan ainihin wato ko babu ɗakuna ba kyaware, mun riga mun samu hoton gidan kun gani, ga wani ɗaki nan incomplete, ga kuma tsakar gidan ba siminti, duka dai za a gyara. Shi ma wata hajiya Allah ya saka mata da alkhairi ta turo da kuɗi ta ce a yi duk abin da ya kama na gyaran wannan gida. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya saka mata da dubin alkhairi, ya biya mata bukatunta na alkhairi. Maryam Fage, ba za mu manta da gudunmawar da kika bawa gidauniyar marayu ba, ta saka ta kuma sakawa, da ita da wasu daga cikin yan uwa, da wani bawan Allah daga Ingila shi ma ya ba da tasa gudunmawar a inda ya bayyana cewa zai ci gaba da bibiyar wannan gidauniya tamu duk sanda Allah ya hore zai ci gaba da ba da tallafi. Banda haka akwai wasu 'yan uwa daga Libya, wasu daga Nijar, wasu daga Togo, duk waɗanda na ambata sun san kansu, wasu daga Ghana. Gaba ɗaya waɗanda muna jinjina a gare su, mai 5,000, 10,000, 1,000, ko ma mai ka saka wannan abin ka kaddara a hannun Ubangiji ka saka, kuma Ubangiji zai ruɓanya ma abin da ka ba da, zai maka sakamako na alkhairi a duniya da lahira. Muna tawassuli da wannan kyakkyawan aiki da muka yi akan Allah biya mana gaba ɗaya mu buƙatunmu na alkhairi. Ya Ubangiji, duk wanda ya ba da gudunmawa a cikin wannan gidauniya, Allah kai ne shaida, muna iya bakin ƙoƙari, muna ciyar da marayu, muna taimaka musu waɗanda suke buƙatar abinci ko magani, duk muna yi da wannan dukiya. To muna tawassuli da wannan, ya Ubangiji ka biya wa duk wanda ya ba da gudunmawa a cikin wannan gidauniya buƙatarsa. Ya Allah kai masa maganin abin da yake tsoro wanda yake damunsa. Ya Allah ka kyautata gabansu, ka tsare bayansu ya rabbal alamina. Babu shakka alkhairi ne mai girma ka cire dan adam daga cikin damuwa. A halin da muke ciki a yanzu akwai wata baiwar Allah da ba ta da lafiya, yanzu zaka tana kwance a gadon asibiti, an sa mata oxygen, wacce mun je a ɗazu asibitin Murtala mun ba su kuɗaɗe domin an yi mata gwaje-gwaje, an sai magunguna, muka ɗauki kuɗi a cikin wannan kuɗi muka ba da. Sannan muka ce duk abin da ya kamata a dawo a yi mana magana, za mu cira daga cikin wannan gidauniya za mu yi, domin waɗannan yara marayu ne. Yarinya ce karama mai kimanin shekaru 13, sai kuma ƴan uwanta. Waɗannan mutane fa suna buƙatar abinci ma, ba ma maganar kuɗin magani ba, suna buƙatar abinci. To Allah dai ya taimake su a yanzu wannan gidauniya ta Alfurqan Wal Huda TV ta ɗauki nauyin yi mata magani. Kuma bayan an gama maganin za mu iya bakin ƙoƙari wajen mu ga mun tallafa musu da abin da za su ci. To bayan haka insha Allah ta'ala a yanzu muna dab da rabawa yara kayan sallah, kamar yadda muka gaya muku za mu raba waɗannan marayu bayan kayan sallah. Bayan mun raba musu kayan sallah kuma ma muna muku albishir, akwai raban abinci wanda za mu yi shi kuma wannan za mu sayi abinci ne mu ƙara rabawa mata iyayen marayu waɗanda ba su da gata akan su yi wa yaransu abincin sallah. Za mu sayi abinci inda dama har da nama za a siya a raba musu, domin kowa inda kowa yake ruwa a gidansa su masu warwara a wannan rana. Duk bayan wannan mun wa wasu daga cikin mata alkawari za mu ba su jari daga cikin wannan gidauniya, domin akwai waɗanda ba sa komai. To mun zaɓe su tuni, mun ayyana su, mun rubuta sunayensu, za mu gabatar muku da bidiyon su suna muku godiya bayan mun ba su wannan jari daga cikin abin da kuka haɗa a cikin wannan gidauniya. Babu shakka wannan ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa da ni da ku gaba ɗaya mai tarayya a cikin ladan. Muna roƙon Allah ya ci gaba da taimaka mana wajen sauke nauyin wannan amana mai nauyin gaske wacce kuka ɗora a wuyan mu. Muna kuma tawassuli a hakan da hakan akan Allah ya yarda da mu, ya sa mu a cikin bayinsa zaɓaɓɓu. Da haka muna ci gaba da kwaɗaitar da mutane akan taimaka waɗannan bayan Allah. Ga lambar banki nan ga waɗanda suke so su tallafa, gashi nan a rubuce kamar haka: Abubakar Zubairu Jaiz Bank. Lambar akawun ita ce 43 23 691. Waɗannan su ne lambobinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya taimake mu. Ga wata lambar asusu mun ƙara domin kuwa wasu suna ƙorafi waɗanda suke zaune a ƙasashen Turai, idan suka zo za su saka kuɗi a cikin wannan akawun namu na Jaiz Bank, akan ce wai bankin musulunci ne, da haka ba zai yi a tura kuɗi ba. To ga wani bankin nan mun ƙara, shi ma akawun ɗinmu ne, First Bank ne, gashi nan First Bank ne 2019 25 44 12. Wannan shi ma akawun ɗinmu ne na ainihin wato wanda zaka iya saka tallafinka a cikin wannan gidauniya. Ko da kana zaune a Turai ka zo zaka saka Jaiz ka samu matsala saboda bankin musulunci ne, to ga First Bank nan, ga lambobin nan kamar haka: 20 19 25 44 12. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yanzu za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah a inda ya caccaki tsohon sarkin Kano game da mika Inusa Yelo, tare da neman shi ma Inusa Yelo a yafe masa kamar da aka yafe wa waɗancan gwamnoni.
Ba sa gane komai. To haka yanzu maganan Inusa Yelo, laifin da ya yi musu babba shine yarinyar nan ya musuluntar da ita ta biyo shi. Bai wuce wannan laifin ba. Dan me zai musuluntar da ita? Amma yarinyar da ba ƙaramar yarinya ba, yarinyar da take baliga, eh?
Sannan aka zo aka ɗauki irin wannan hukuncin a kan shi. Yanzu ba ana samun ɓullar satan yara ba a yankunan mu, a yankunan da su. Cikin abin da na faɗa, na ce wani tsohon sarki da yake da sarauta da yanzu babu. An fahimta a yi. A wancan ɗauki wannan yaron ya miƙa musu su je su mai hukuncin da suka ga dama. Aka ɗauke shi aka je aka kai shi. Ai alal aƙal tunda an yadda doka ce ta Najeriya, ko ba za a iya hukunta shi a Kano ba tunda Kano ya taho da ita? To sai ya ɗauke shi sai ya miƙa. Shi wannan sarkin da yake kuma da awar malanta, shi ne kuma aka ɗauki 'ya'yan musulmi ƙanana a ciki, har da yarinya 'yar shekara 13. Yarinya 'yar shekara 13, a dokan Najeriya wani amfani da ita ba da yadda ta ba, mai hukuncinsa? Ba laifin ba ne? To a cikin ƙananan yaran nan akwai yarinyar da HIV sai da aka sa mata. Amma kuma shi ne ya ɗauki wannan ya miƙa shi, maimakon ya ce to tunda mun ba ku wancan, to kuma wanda suka yi wannan ku kawo su nan mu hukunta su in dai akwai zamantakewa ta tare. Sai ya dawo sai ya ce wai iyayen yaran da suka bar waɗannan yaran wai su ya kamata a yi a hukunta, kuma da yana da damar ya kai su gidan yari da ya kai su. Wai laifi ma na farko, dan me ya basu suka fito, dan me aka basu? Idan Allah a irin unguwar da muke ta ya ibadiyal ladzina amanu, yaro in ya ci abinci ya gama, ko dan uwansa ne yaro ya koro shi, babu inda zai birki sai waje. Kai ma kanka in ya maka laifi ka biyo shi, tunda ba gate kake da shi ba, ya zama to tsakanin gidan da gate akwai tazara, lalura ce za ta haɗa shi da gate ɗin. A'a, wani yaron ana yin abu da ya yi birki bai da inda zai birki sai waje. Kwata-kwata suna mulkar mutane, ba su ma san al'ummar da suke mallaka ba. Sai ya ce wai dan me aka bari? Duk wanda yake talaka ne ya gane abin da nake nufi. A irin unguwannin mu na talakawa zaka ga in kana da ɗa, sanda yaro ke fitowa ba za ma ka sani ba, dan baka da hududin da zaka iya hana shi fitowa yanayin gidan. Wai sai ya ce wai dan me aka bar ma yaron ya fito, yaran suka fito har aka ɗauke su. To da haka iyayen yaran ya kamata a hukunta, ba wai waɗanda suka saci yaran ba. Kuma shi wannan tsohon sarkin ba mu ji ya tsaya ba cewa sai an hukunta waɗanda suka saci waɗannan yaran. Ga ta mace an keta mutuncinta, kuma da yake abin ya shafi musulmai, kun ji ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suna ƙararrin cewa an keta mutuncin yarinyar nan. Amma wallahi da ba musulma ba ce, in an ce maka ƙungiyoyi daga waje da sunan kare haƙƙin ɗan adam sai sun shigo, wallahi sai yi mamaki. Shi wannan da ya ɗauko ta babba ce, kuma ya ce auren ta ba kidnapping ɗinta ba, aka ɗaure shi shekara 26. Wannan da ya zo ya ɗauki yarinya ya je 'yar ƙarama shekara 13, aka ci gaba da amfani da yarinyar, ba ita kaɗai ba da wasu ƙananan yara, aka sa mata ciwon HIV. Su kuma ba mu ji labarin irin hukuncin da aka yi musu ba. Don ku gane irin shugabannin da muke da su, ku gane irin matsalar da muke fuskanta. To yanzu muna roƙo a madadina da kuma madadin duk musulmin Najeriya, sai ɗan iskan musulmi lalatacce. In dai a Najeriya ana iya samun wasu su ɗaibi kuɗin mutane sama da miliyan 2,000 a ce an yafe musu. Wannan yarinyar ‘yan uwanta sun zo sun karɓe ta ko kuma sun tafi da ita. To da Allah muna roƙon gwamnatin tarayya ta sa baki, maganan kes ɗin Inusa Yellow ya kamata a mutu, ya mutu. Mu ma muna roƙon shi ma a yafe mai, dan ɓannar da yi in ya tabbata ma ɓannar yayi, to bata kai ɓanna wanda ya kwashe wa mutane kuɗi sama da miliyan 2,000 ba. Saboda haka in dai wa'incan sun cancanci a yafe musu, to muna roƙo a madadin wannan majalisi da duk wani musulmi a Najeriya, wannan hukuncin da aka yi mai Yunusa Yellow, to muna roƙon shi ma a yafe masa, tunda dai masu iya sun karɓi kayansu. Ko kuwa mu kayan da aka ɗiba ba amma dawo da kayan ba, ballantana mu ce tunda an dawo da kayan shi kenan ba kayan, Kuma aka ce an yafe. To su tunda masu kaya sun karɓi kayansu, to muna roƙon dan Allah duk wanda yake da zarafi ya sa baki, to shi ma Inusa Yelo ya kamata a yafe masa wannan abin da aka yi. Mafi ƙaranci in ma ba za a yafe ba, to ya kamata a ce a samu canji na gidan kurkuku, a baro shi daga wancan yankin a dawo da shi yankin da 'yan uwansa musulmi suke. Ko ba komai zai samu kulawa ta 'yan uwan shi da waye da waye da waye. Amma ba yadda za a yi masa adalci a ce wai kana da rikici da wani wanda yake dama makiyinka ne, kuma a ɗauke shi a miƙa shi hannunka a ce wai ya maka hukuncin da ya ga dama. Wallahi babu magana za a samu adalci a ciki, ba magana za a samu adalci a ciki. Saboda haka wannan mu shine saƙon da muke bayarwa a nan. In Allah ya kai mu gobe, abin da zai biyo ba shine za ku ji fataral ladina fi qulubihim marad, wanda yake zuciyar akwai rashin lafiya. Daga nan a iya bincike na ban san wani abu da Allah ya dinga wassafawa da matsala da rashin lafiya ba a Qur'ani sama da zuciya, wanda yake nuna muku ƙalubalen da ke gaban mu, kowa ya gyara zuciyarsa. Kuma wallahi duk matakin da zaka ɗauka ka kuɓuta daga sifa ta munafukai, to kai iya ƙoƙarin ka ka kuɓuta daga sifa ta munafukai. Sannan maganan mu ta ƙarshe, shugabannin mu su sani ɗaya daga cikin matsalar da muka yi ta samu, Malam Bubakar Gumi yana cewa wayannan shugabannin da an karantar da su addini, wani lokaci zaka ga mutum ya san addini gwargwado, amma ya riga ya kwankwaɗi gubar tasu, to sai ka ga abin da kuke so ku samu ba za ku samu ba, ko kuwa ba za ku samu ba. Amma ƙoƙarin da malam ya ce a samu mutanen da suka san addini zai rage mana wannan ɓannan. Muna faɗawa shugabanninmu da na sama da na ƙasa da na tsakiya da duk wani wanda yake riƙe da wani mukami, wallahi ba yadda za a yi Allah ya yi ƙarya kai kai gaskiya. Tunda Allah ya ce mutanen nan ba za su yadda da kai ba, ba su da amana, to ba su da ita. Kuma duk yadda za ka ƙulla amana da su, wallahi sai sun ci amana ka, sai dai idan ba su damu damar cin amana ka ba, ka jira ka gani. To haka wannan mu shine saƙon da muke faɗa a yau. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe.
Amma in Allah kai mu gobe da rai da lafiya za a yi insha Allah. Jama'a, 10 ta ƙarshen Ramadanu ta yi. Idan da baka dagewa, to yanzu ka dage. A yi tukuru. Sai dai muna kira zuwa ga masu masallatai, ku ji tsoron Allah, kar ku rinka kunna wa musulmi lasifika da tsakar dare kuna hana su bacci. In kuka yi haka kun saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya umarni da shi. Annabi ya hana, saboda kai kana sallar dare ka ɗaga muryarka har ka hana wasu bacci, baka da hujjar cewa to ai sallah kake yi. A'a, su kuma suna yin bacci. Allah ne ya ce ka yi sallah ko? Su ma Allah ne ya ce su yi bacci. Saboda haka jama'a musulmi, in za ku yi sallar tahajjud ku rinka kashe lasifika ko kiran sallah ko as-salatu, ko kar ku yi duka, ku kashe kawai, ku je ku samu masallaci ku iku, ku je ku yi sallar ku ta tahajjud. A ji tsoron Allah game da wannan zahiran munkara ce. Amma ku karanta littafin Talbis Iblis na Ibn al-Jauzi da littafin Fiqh Sunna mujalladi na farko, malaman sun kawo bayani akan haramcin ire-iren waɗannan ɗabi'u. Na haka jama'a, a yi ibada lafiya ba a cutar da kowa ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka Sheikh Awwal Albani da alkhairi, ya gafarta masa, ya sa aljanna ita ce makomarsa, ya ba mu ikon ganimantar waɗannan goma ta ƙarshe, waɗannan kwanaki da ke cikin goma ta ƙarshe, ya kare mu daga ribatar Iblis. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.